Uwa, babu shakka a Nijar tana cikin rikici ko tana cikin hargitsi kala-kala. Muna batun tsaro, sai aka zo aka shiga batun wato ainihin kunna wuta a ekol-ekol. Muna cikin wannan batun aka shigo batun magana shigowar sojojin Faransa. Ana cikin wannan batun yanzu kuma ga wata sabuwa ta ƙara kunno kai. Tofa yanzu da wannan ƙaƙa ƙaƙara, wannan fa yaƙi ne, sai dai Allah kiyaye. Muna fata Allah ya kiyaye. Kafin wannan sabuwar ta kunno kai, wato duka wancan da lissafa ƙanana ne, ƙanana ne, hada batun tsaro shi ma ƙaramin abu ne akan wannan. Domin saboda dukkan su al'amura ne wanda wannan wanda suke abubuwa ne wanda suke za a iya maganin su. Amma wannan fa an taɓa mana addini ne, an taɓa addinin musulunci ne. Sarakuna sun yi taro tare da shugaban ƙasa, an ce babban abin da ke ƙara mai da mu baya a cikin Nijar shine talauci. To a duniyance za mu iya cewa haka ne, a duniyance kenan wannan. Amma idan muka kalli abin ta fuskar addini, babu alaƙa tsakanin abin da ya shafi mai da Nijar baya da kuma yawan haihuwa. Babu, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa, kwata-kwata babu su da wata alaƙa. Ba su da wata alaƙa a tsakani a ce wai yawan haihuwa shine yake ƙara mai da Nijar baya. A dan muka kalli abin ta fuskar addini, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Mu hasali ma muna da abin da muna da hujjoji da za mu iya kafawa abin da yake mai da Nijar baya sun fi 100 kafin ka kawo mana hujja da haihuwa. Kafin ka kawo mana hujja da haihuwa, za mu iya kafa hujja da ɓarayin gwamnati. Kafin ka kawo mana hujja da haihuwa, za mu iya kafa hujja da manya-manyan 'yan siyasa da ake biyan su miliyoyin kuɗi a gwamnatance, kuma ba aikin da suke da wannan kuɗin. Kafin ka kafa hujja da wannan, za mu iya kafa hujja da kasafin kuɗi da ake yi. A yi kasafin kuɗi, a ce an kasafta kuɗi, za a yi aiki iri kaza, aiki iri kaza, aiki iri kaza, sai shekarar ta ƙare ba ga aikin ba. To ina aka zuba kuɗaɗen? Waye kenan, waye mai da ƙasar baya? Wanda ya haifi 'ya'ya biyar yake ciyar da su shi da kansa, ba wanda yake taimaka masa, ko kuma a'a, wanda ya kwashe miliyan 5 ya zuba shi a aljihunsa, yana da ɗa guda ɗaya. Kenan tsakanin wancan da wannan, waye mai da ƙasa baya? Shi wancan 'ya'yan shi biyar da ya haifa ɗin nan, ko 10 da ya haifa ɗin nan, ba wanda yake ciyar masa da su, shi ne yake ciyar da su, kuma shi yake ɗaukar ɗawainiyar su, shi yake musu komai, ba wanda yake taimaka masa. Shi kuma nan ɗansa guda ɗaya, kuma kuɗin mutane da yake cikin asusun miliyan 5 ya kwashe ya zuba a aljihunsa, ya tara wannan ɗan guda ɗaya. Kenan waye mai da ƙasa baya? To a gaskiya ba wai batun maganar haihuwa ce ke mai da ƙasa baya ba, wallahi batun cin hanci da rashawa shi ne ke mai da ƙasar baya. Duk wannan ta'addancin da ake yi, me yake kawo shi? Ba cin hanci da rashawa ba? Me yake kawo zaman Faransa a cikin Nijar? Ba cin hanci da rashawa ba? Me yake kawo ake ciwo bashi a bankunan duniya? Ba cin hanci da rashawa ba? Ai kuɗaɗen da muke da su a cikin Nijar, wanda kuɗaɗen da Nijar take samun kuɗin shiga, ai ya ishe Nijar ta a biya ma'aikata, a yi da wasu ayyuka da ya kamata a yi. Amma me? Saboda cin hanci da rashawa yana nan ya yi katutu a cikin ƙasar Nijar, wannan kuɗaɗen ba sa fitowa yadda ya kamata. Idan aka je aka biya kuɗin kaya, kuɗin awon kaya a duwan, duwan ba sa iya kai kuɗin gabaki ɗayansu zuwa ga gwamnati. Likitoci, kuɗaɗen da ake samu a likita, likitoci ba sa iya kai kuɗaɗen gabaki ɗayansu zuwa ga gwamnati. Hakanan 'yan sanda, kuɗaɗen da ake samu ta ɓangaren 'yan sanda ba sa iya kai wannan kuɗaɗen gabaki ɗayansu ta hanyar zuwa ga gwamnati. Hakanan alƙalai, hakanan lauyoyi, hakanan duk wata ma'aikata da ka sani, 'yan kasuwa ba su so su biya haraji kan gaskiya da gaskiya. Duk wayannan matsaloli ne wanda ya kamata ce gwamnati ta mai da hankali akan su, ta yi magana akan su, ba ya zuwa magana akan haihuwa ba. Haihuwa wanda zuwa lokacin haihuwa, ku bar talakawa su yi abin da suke so akan haihuwa, saboda addinin mu ne ba mu dawo mu yi wannan. Akwai abubuwa da muke so kawai a mai da hankali akan sa. Ko da ke na ji wasu bayan Allah sun kawo wani ƙauri cewa wato an taɓa batun maganar haihuwa ne dan saboda a ɗauke hankalin talakawa daga kan batun maganar sojojin Faransa. Tunda idan muka kwatanta batun maganar haihuwa da sojojin To batun maganar sojojin Faransa ƙaramin abu ne, ɗan ƙaramin abu ne mai tsitsi ne, yadda ka san ƙuda ne ka haɗa shi da giwa, to haka abin yake. Ka san ba za ka haɗa ƙuda da giwa ba. To batun maganar sojojin Faransa ƙarami ne akan batun maganar hana haihuwa. To wasu suna cewa abin da sake naka ɗauko batun maganar hana haihuwa don saboda a kauda hankalin mutane daga kan batun maganar sojojin Faransa, saboda a koma batun maganar haihuwa yanzu, saboda a nan ne za a yi tababa, a nan ne za a yi cece kuce. To fatan da muke yi, fatan da muke muku shugabanninmu, muna muku kyakkyawan zato, musamman mai girma shugaban kasa, muna maka kashi kawo mulki, muna maka kyakkyawan zato, kuma muna wannan zaton ba daina ba, muna yi har gobe, saboda a wajen Allah muke sa rai cewa za ka yi abin kirki. Muna sa rai a wurin Allah, Allah zai baka nasara, za ka yi abin kirki. Muna fata Allah ya baka nasara ka yi abin kirki. Amma batun maganar haihuwa na da Allah, da Allah a bar talakawa su yi abin da suke so a wannan ɓangaren, da Allah. Tunda dai gwamnati ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar wa'innan yara, ko duk wanda ya haifi ɗansa shi ke ɗaukar ɗawainiyar kayansa. Wataƙila gwamnati tana iya ba da kaso 2 ko zuwa kaso 3 cikin 100 na abin da yaran da suke ci. Wataƙila wanda shi ma taimakon baya zuwa ga hannun mutane 100% idan an ba da shi. Ba musamman me ake yi da wasu kuɗaɗen ba na taimakon da ake cewa ana badawa. Kowa ba ma matasan Nijar yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba ma zama a gida, saboda mu je mu nemo iyalanmu abin da za mu ci. Saboda mai kullum muna yawo ƙasa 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 don mu je mu nemo abin da za mu ci. Yanzu kuma zuwa na batun magana za a hana ma haihuwa. To ba mu da aikin yi a cikin ƙasa, wannan ya sa muna ta yawo, a samar da matasa aikin yi domin a samu ya zama to an samu matasan samu ingantaccen rayuwa a cikin Nijar. Daga baya sai a zo a yi magana wani haihuwa idan matasa idan ƙasa ta daga baya duk wannan a zo a yi wannan magana. Mu yanzu wannan ba shine program ɗin ba, wanda wannan ko daga baya ba kun zo kun yi magana, mu baya cikin program ɗin tunda mu musulmai ne. Muna fata kai ma zaka dawo daga inda ka shiga ɗin. Muna fata zaka hakanta ka dawo, muna maka fatan alkhairi. Allah ya sa ka dawo shugaban ƙasa, da kai da sarakunan da kuka taru, muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa ku dawo, ku farka daga barcin da kuke yi, ku farka daga barcin da kuke yi. Muna muku wannan fata. A jama'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ka zauna da ƙasar mu Nijar lafiya. Waɗanda suke son su tada fitina a cikin ƙasar nan, Allah ka maida musu aniyarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.